Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
إنما
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Babu shakka waɗannan ayoyin guda biyu suna ƙunshe da karantarwa mai yawa, kuma suna ƙunshe da hukunce-hukunce masu yawa, wanda ma sai mun taƙaita, saboda akwai sama ga hadisi 300 waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan ayoyin guda biyu. Hadisi ɗaya ɗaya har sama ga hadisi 300 waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan ayoyin guda biyu. A cikin waɗannan ayoyin guda biyu za ka ji hukunci inda ƙwace, domin akwai nau'in ƙwace na haram, to za ka ji har nau'in ƙwace na halal. Za ka ji sata ta halal. Kun san sata? To akwai nau'in sata na halal. To duka za ka ji a cikin waɗannan ayoyin. Don haka hukunce-hukunce ne masu yawa. Za ka ga nau'in ɓarawon da in yayi irin wannan sata sai a ce Allah ya sa Allah ya maka albarka. To amma daga farko Allah Maɗaukakin sarki ya fara da ya ayyuhal lazina amanu, kira ga waɗanda suka yi imani ko? Kun ga ya harafi ne na nida'i. Na Allah kira yake yi, wanda a cikin Alƙur'ani Allah ya yi kira nau'i daban-daban. Akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya game mutanen duniya ga baki ɗaya, ya yi universal calling, aka kira kowa da kowa, ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Haka ma Allah Maɗaukakin sarki na cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Haka ma Allah Maɗaukakin sarki wani gurin ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم
Haka za ka ji Allah Maɗaukakin sarki yana kira ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas. Duka bayan shi muke ko? Shi ya halicce mu, kuma shi ya halicci duniyar da muke rayuwa a cikinta. Ga hannun shi arzukanmu suke, ga hannun shi ajalinmu yake. Ran da ya kire mu ba wanda ya isa ya tare zuwanmu, dole sai mun karɓa. Don haka yana da ‘yancin ya kira mu ga baki ɗayanmu tun na farkon mu har zuwa na ƙarshenmu. To wani gurin kuma sai ya keɓe ya kira wani nau'i daga cikin mutane. Kun ga anan ya ce ya ayyuhal lazina amanu, masu imani yake kira ko? Ko a cikin mutanen su ya keɓe. Yanzu muna da mutum biliyan 7.5 a bisa doron ƙasa. Sai ya keɓe ya ce to wannan kiran na mutum biliyan 1 da miliyan 500 ne, biliyan 1.5 kenan, biliyan 6 ba su cikin wannan kiran. To Allah ya kira muminai ya ayyuhal ladzina amanu, idan zaka lissafa ɗai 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 har guda 89 cikin Ƙur'ani, wanda yana da kyau a ce wata rana mun samu lokaci mun riƙa mu ɗauki kowace ya ayyuhal ladzina amanu mu ji abin da ke cikinta. Idan ka tattara ya ayyuhal ladzina amanu guda 89 ɗin nan, ka ɗauki karantarwar da ke cikinsu ga baki ɗaya ta ake kira musulunci. In ka riƙe karantarwarsu wallahi ba za ka taɓa ɓacewa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wani gudun kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wani kurin kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wani gudun kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To kun ga yanzu mu biliyan 1 da miliyan 500 an kira mu so 89 domin a nuna muna da girma da muhimmanci ko? To su kuma kafirai su biliyan 6 da Allah ya tashi a cikin Alƙur'ani kara kakaf wuri ɗaya ya kira su domin a nuna maka su ba kowa ba ne. Kuma kiran nan da aka yi musu sai Allah ya kawo kiran da za a yi musu cikin wuta. Cikin wuta ne za a yi musu wannan kiran gobe kiyama. Ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'tazirul yawma.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
In ma Ka dibi fassarar ayar, za ka ga Allah Maɗaukakin sarki na faɗin: ya ku waɗanda suka kafirce, ya ku kafiran duniya, la ta'taziril yawma, kada ku kafa wani hanzari a yau, kada ku kawo wani complain. Wani zai ce, ya Allah, iyayena ne ba su bani tarbiyya ta gari ba na shiga wuta. Wani zai ce, ya Allah, abokanina ne su ne ke bani mummunar shawara. Wani ya ce kuma matata ce ta ɗora ni akan mugunyar hanya. Wata ta ce, ya Allah, mijina ne ya hana ni sa hijabi, na riƙa sa miniskirt ina fita, shi ya fi son haka. Haka kowa zai riƙa ƙoƙari yana kafa hanzari. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku su kira 'yan wuta su ce, la ta'taziril yawma, kada ku kafa wani hanzari a yau, domin ba a karɓar hanzarinku. Ranar karɓar complaint ta wuce. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Abin sani kawai ana saka muku ne abin da kuka zamo kun, abin da kun ka zamo kun ka aikata a rayuwarku ta duniya. Ma kuntum ta'malun, abin da kun ka aikata a rayuwarku ta duniya shine ake saka muku da shi. Kun ga dukkanin su gaba ɗaya kiran da aka yi musu na wuta ne ko? To wani guraren kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kira Ahlul kitabi. An yi amfani da harafin nida'i ya, an ci ya ahalal kitabi har gurare 12. Wuri shidda daga cikinsu aka sa ƙul kawai. An fahimta? Aka ce ya ahalal kitabi, wani kuri kuma ƙul ya ahalal kitabi har gurare 12. Domin su ahalal kitabi ɗin nan gida 12 ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ahalal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Kun ga a nan ma zargi ne Allah ke masa ko? Lima tuhajjuna fi Ibrahim. Shin don me kuke jayayya cikin sha'anin Annabi Ibrahim? Wani gurin kuma Allah maɗaukin sarki ce, ya ahalal kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Kaga nan ma zargin su ne ake, lima tuhajjuna, lima takfuruna bi ayatin lahi, shin dan me kuke kafircewa ga ayoyin Allah? Wani gurin kuma, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Kun ga dukkanin waɗannan wuraren ma zargin su ne ake ko? A wani gurin kuma Allah ce, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ce, qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما يعملون.
Kun ga anan Allah maɗaukakin sarki yana kira ne duka ga ahlul kitabi ko? Wani gurin kuma sai Allah ya karkata ya kira su da suna na Banu Isra'il, ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an amtu alaikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Kaga har sau uku a cikin wannan surar ta Bakara ma Allah yana kiran Banu Isra'ila ko? Uskuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, ko kuma aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya. A wani gurin kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bani Isra'il qad anjaynakum min aduwikum.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم.
To Allah maɗaukakin sarki ya kira ahlul ya kira bani Isra'il da ya bani Isra'ila har wurare shida a cikin Alƙur'ani. Guri ɗaya ɗaya har wurare shida. Wani gurin kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya keɓe annabi shi kaɗai da kira. Ya ce ya ayyuhan nabi yattaqillaha.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Kun ga ana Allah ya kira annabi ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin mai daraja, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kun ga magana ta ƙare, annabi fa ake ce mai ji tsoron Allah. La haula wala quwwata illa billah. Aka ce wala tutil kafirina wal munafiqina, kada kai makafirai da munafikai da'a ko? Kada ya sake ya da'a ga kafirai kuma kada ya sake ya da'a ga munafikai. To wani gurin ma da aka kira shi sai aka ce ya ayyuhan nabi ya jahidil kuffara wal munafiqin.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Kun ga can an ce kada ya musu da'a ko? To nan ma sai aka ce ya yaƙi su. Jahidil kuffara, ka yaƙi munafukai wal kafirai wal munafiqina da kuma munafukai. Kada ka yi musu da'a, a'a ya kasu ma ga baki ɗayansu. Wani gurin kuma aka ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Domin a nuna mata suna da daraja a musulunci, da Allah zai magana da su sai karkata ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kai wannan annabin mai daraja, qul li azwajika, ka ce ma matanka, wa banatika, da ƴaƴayenka ko wani sa'il musulmi ne, da matan musulmi ga baki ɗaya, matan musulmi ga baki ɗaya, matan muminai. Ga kira na cewa su sa hijabi su rufe jikinsu. Da haka duk wanda ke son ta zama cikin ƙungiyar annabi, cikin jama'ar annabi, waɗanda annabi ke alfahari da su gobe kiyama, to ta tabbatar da tana sa hijabinta, tana rufe jikinta, hijabinta yana kai har ƙasa, irin hijabin su Ummu Salama, Wadda ta so ma take a ƙara mai hijabin tsawo, ya zamanto ya riƙa ja har da ainihin abin nan gaba ɗaya ƙasa, tana sharan ƙasa da shi. Ita so take a ƙara mai hijabin ma tsawo, bai ishe ta a haka ba. Wadda ke son ta tashi tare da mata Annabi cikin ƙarƙashin tutar Annabi gobe kiyama, liwa'ul hamdi, to ta aikata haka. Haka ma dai Allah ya kira manzon Allah da kuma ya ayyuhar rasul ko? Wanda dukkan nau'o'a ne na kiraye-kirayen da Allah yake yi, wanda shi kai ne wannan wani ɓangare ne na ilimin tafsiri mai zaman kai ne, wanda idan ka tsaya ka san shi, ka fahimce shi, akwai fa'idodi, akwai ilimi, akwai karantarwa mai faɗi wadda za ka samu, wadda kuma za ka iya karantar da al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله عزيز حكيم.
Wani gurin kuma ce, ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
To wannan fa babi ne mai girma cikin ilimin tafsiri. Babi na kiraye-kiraye wanda Ubangiji ya yi, akwai babi na rantsuwa da Ubangiji ya yi, ga babu nan cikin ilimin tafsiri. To haka suke. Sai dai bari mu rufe da kira na ƙarshe domin takaitawa shi ma, inda Allah Maɗaukakin sarki yake kiran mata Annabi, domin ka san su ma mata fa masu daraja ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya.
يا نساء النبي إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya maka albarka, Mala Abdul Qayyum. To mun ji Allah Maɗaukakin sarki yana kiraye-kiraye ko? To daga cikin kiraye-kirayen da ya yi akwai wannan kiran zuwa ga muminai. Kira ne wanda babu masu iya aikata abin da ke cikin shi sai waɗanda suka yi imani. Don haka in kana son ka jarabta kanka ka gane kai mai imani ne ko ba mai imani ba, To ka tara ya ayyuhal ladzina amanu guda 89 da ke cikin Qur'ani, ka duba ka ga menene Allah ya kira cikin su, guda nawa kake yi, guda nawa baka yi. Idan ka samu cewa kila cikin ya ayyuhal ladzina amanu kana yin guda 30, baka guda 59, ka ku ga akwai matsala. Imanin nan, batirin nan yayi loko, dole a buƙaci caja domin a sa caji imanin a sake zaburar da shi. Ana son aƙalla dai ko ba a yi ba a samu kana guda 70 cikin guda 89 ɗin nan. Sai kai ta ƙoƙari kana ta kwaikwayo da su a Siddiƙul Akbar domin ka riƙa yin 89 cikin 89. Kaga ka samu 100% kenan, batirin ya kai 100. To daga cikinsu ga ɗaya sai ka kwatanta kaga kana yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga at-tayyibat. Menene at-tayyibat? At-tayyibat innan shine al-halal, domin at-tayyibat jam'i ne na at-tayyib. A larabci at-tayyib, at-tayyib kuma yana iya ɗaukan mai daɗi ko mai tsalki. An gane? Mai tsalki kuma a shari'a shine alhalal. Don haka kulu min tayyibati, kulu min alhalal ma razaqnakum, ku ci daga halal na abinda muka azurta ku da shi. Sai ka diba don Allah, halal kake ci ko ba halal kake ci ba? Kana rayuwa ne akan halal ko kuma kana rayuwa ne akan haram? Idan kaga kana cin haram sai ka ce to wannan ya ayyuhal ladzina amanu ka yi felin, ka ci zero anan. Sai a je zuwa ga wata ya ayyuhal ladzina amanu kuma, ita ma wannan ya ayyuhal ladzina amanu kana yin ta. Kutiba alaikumus siyam, ko ba shine gaba ba? Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Shin kana azumi? Menene azumin? Kamewa daga ci, eh ba ni cin abinci. Kamewa daga sha, eh ba ni shan abin sha. Kamewa daga jima'i, ba ni yin jima'i. To kamewa daga zantutukan banza fa? In baka kame ba har yanzu kenan dai baka cikin masu yin cikakken azumi na shari'a. Ita ma wannan sai ka ce baka ci ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallam ya da'a qawla zur, wanda duk bai bazzance na ƙarya ba, wal amala bihi, da aiki da shi, to fa laysa lillahi hajja ala an yada'a ta'amahu wala sharabahu. Allah bai da buƙatar na ya aje abincin shi ko ya aje abin shan shi. Naka kana azumi irin na shari'a tabbas ba a tsegumi da rana, ba a kallon fim da rana, ba a sauraron waƙoƙi da rana, ba a ƙarya da rana. Azumin gaskiya kake yi. In ka wuce wannan kuma sai a ce to aje zuwa ga ya ayyuhal ladzina amanu ta uku har sai an kai 89. Dan nan sai kai jojin ɗin kanka in kai mumini ne kuma in ba mumini ba. To nan Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa kuma halaliya, halal na abin da muka azurta ku da shi. Malamai suka ce wannan kulu fi'ili ne madi, fi'ili ne amri, fi'ili ne wani iri amri. Ku ci, ana horon ku ne ku ci. Shin wannan horo wani iri ne? Domin akwai horo na wajabci, akwai horo na istihbabi, an fahimta, akwai kuma horo na halacci. Horon kala-kala ne. Shin wani irin horo ne a nan? Malaman suka ce al'amur huna lil imtinani wal ibaha, horo ne kawai na ni'ima da kuma halacci. Ana nuna ni'ima ce ta Allah. Yana horon ku horo na halacci ba na wajabci ba, cewa ku ci daga halal kuma mai daɗi, abin da ya muku daɗi, ma razaqnakum, abin da mun ka ainihin azurta ku da shi. Wannan min kuma jinsiya ce, ba tab'idiyya ba ce.
Jinsiya ce, tana nuna jinsi na abin da an ka halatta ku ci duk wanda ya muku daɗi, sa'an nan kuma ku ci wanda ya zamanto halal, kada ku tsallaka zuwa ga wanda yake haram, ko ba a tilasta ku sai kun ci wanda bai muku daɗi ba. Wanda idan mun ɗauki ɓangaren abin da ya ma ɗan adam daɗi, duk abin da ka ji an ce maka halal ne, ba lalle ne sai ka ci dole ba. In ka so ka ci, in kuma ka so kuma kana iya ka bari, ba dole sai ka ci ba. Wanda ya ce bai cin dabino bai laifi ba. Wanda ya ce bai shan madara bai laifi ba. Wanda ya ce bai cin kwai bai laifi ba. Wanda ya ce bai cin naman kaza bai laifi ba. Wanda ya ce bai cin naman rago bai laifi ba. Shi dai bai da buƙata bai ci. Abin da yake laifi shi na ya ce haram ne ba a cin su. Ina fatar an fahimta. Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu wani hadisi. An kawo ma manzon Allah kyautar damo. Mun san damo? Damo ne aka dafa aka kawo manzon Allah. Kaga mutanen ƙauye da mutanen da suke zaune daji suna cin damo ko? Kai kana iya cin damo? Ba lalle ba ne. To da aka kawo, manzon Allah ya duba sai ga shi bai iya cin damon, sai ya ƙici. Suka ce, ya Rasulullahi, haramun ne mu ma mu ƙici. Ya ce a'a, shi dai bai saba da ci garin su ba, don haka yana kyamacci ne, amma su su ci. Cikin akushin manzon Allah aka zauna aka ci damon. Don haka Abdullahi da Abbas ya ce ukila dabbu, an ci damo alama idati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin akushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kallo ana ci bai hana ba. Don haka damo halal ne. Amma komi manzon Allah bai da ra'ayi bai ci ba. Ina fata an fahimta. Don haka wannan daɗaɗan da aka ce, wato abin da ya muku daɗi. Wannan hadisin kana iya samu ne a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 7358, Sahihu Muslim hadisi na 947. Don haka yana nuni da cewa abinci ba lalle ne sai ka ci, a'a, in dai ka tabbatar da halal ne, kai ba ka da buƙata ta, ba lalle ne sai ka ci ba. Ina fatar an fahimta. Ba lalle ne sai ka ci ba, sai in kana da buƙatar ka ci ɗin, sai in kana da natsuwar ka ci ɗin. Don shi ne za ku ga kowane yanki na duniya akwai abincin da suke ci, wanda kai idan ka zo wani abin sai ka ji kana ƙyamar shi. Za ka je ƙasar China, kaga suna ci wani abu wanda ba ka iya ci. Akwai wani ƙwaro wanda suke ci, wanda in ban yi kuskure ba yana ƙarƙashin abin da malaman kimiyya suka kasafa a ƙarƙashin phylum Echinodermata. In ka ɗauko shi kamar lamniya yake, motsi ya kai, kana gani yana motsi yana tafiya, sai a samu wasu kara guda biyu sai a riƙa shi, yana motsin nan za ka ɗauka ta sai kai surrub da shi ya wuce. Ka na Cana komi nama ko? In ka je Cana za ka ce musu suna cin kyankyaso. Ka je za a tarbi babban bako, sai ga an kawo maka kwano cike da kyankyaso an yi dambu. In kana iyawa ka ce, ba ka iya kuma ka bari, baka saba ba. Ga ƙwari nan da dama da suke ci waɗanda ba ka iya ci. Su ko yanzu in sun zo sun ga kasa hannu kana ta tumbutsar dawo haka, kana ta damu, ana ta damun fura. In ka bashi ya duba haka sai ji bai iya sha. Shi ko fura bata bashi shawa ba, ita bata burge shi ba. Ga nau'o'an abinci nan daban-daban a faɗin duniya. To Allah bai wajabta ma ba, ya ce dai ka ci abin da ya ma daɗi cikinsu. Abin da ka ji kana iyawa ka ci babu wajibi, wanda ba ka iyawa kuma ka bari ba dole ba ne. In ka ga mai ci kuma kada ka ce mishi ya bari, shi na Allah ya ajana shi abincin, kai kuma je lalabi naka abincin ka ci. Abin da kake ci shi wani ke kyama, abin da wani ke ci shi kake kyama. A haka rayuwar take. Wanda insha Allahu ta'ala za mu koro Gobe mu ji menene hukunce-hukuncen dabbobi da dama waɗanda ba ku sani ba, da kuma abintota da dama waɗanda ba ku sani ba. Za ka ji hukuncin mutane waɗanda suke tafiya su 10, yunwa ta same su, suna cikin daji, suka ga mutuwa za su yi, ba abinci gaba ba abinci baya, har suka kai ga tafiya ta fara buwayarsu. Sai suka yi shawara cewa to da gabar haka me zai hana mu yanke gudanmu? In an yanke a soya a canye, sai kun ga guda ya mutu, an ceci guda tara. An fahimta? Da 10 su mutu da guda ya mutu, wane ne ya fi? To kenan kai ma za ka iya cin mutum. To duka za mu ji hukunce-hukunce masu kama da wannan. Akwai ɓangaren magunguna waɗanda muke sha, waɗanda za mu ji hukunce-hukunce kansu. Ƙila wasu su samu riƙe baki, wasu kuma za a yi ta yaya ga gari ko? To sai dai shi mai karantar da gaskiya zai rufe kunne kuro, abin da ke cikin littafi ya faɗi, wanda bai cikin littafi kuma ya kawar da kai gare shi. Sannan in ya faɗi, in ta yi daɗi alhamdulillahi, in ma ba ta yi daɗi ba alhamdulillahi. Saƙon ba nashi ba ne, cikin littafi yake rubuce, saƙon Allah ne, karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai hukunce-hukunce masu yawa ƙarƙashin wannan ayar, akwai hadisai masu yawa. Za mu karantar da abin da ya sauƙaƙa insha Allahu ta'ala.